US SEAL Team ne suka mana wannan training din. US Marine Force su ne suka mana wannan training din. Ina da hotuna, ina da certificate, all this ga nan na gada su, na tattara su, amma na tattara su a banza a wofi. Ba su da amfani a rayuwata, ba su da amfani wa Najeriya kwata-kwata. CG Musa, Minister Defense, kai da muke yabo, kai ma kuma ka bige da ka kawo American soldiers wa Nigerian soldier training. Mu da aka yi wa training shekara 10 da ta wuce, wani alfanu muka abin ya bayar? Tun farkon Boko Haram 2010, 2011, 2012, 2013, American soja suna Nigeria. Ina ɗaya daga cikin waɗanda aka fara bawa training a Nigeria during 2009, Marine Force Africa. Sai da na shekara 3 ina tare da sojojin ƙasashen waje, America, Germany, Faransa. Ba inda ba mu shiga ba: Mali, Chadi, Senegal, wannan Maidugurin nan, Niger. Ba inda ba mu shiga ba da sojojin America. Wannan Mali, Chadi, Niger da waye, duk kafin su yi juyin mulkin nan mu muna cikin ƙasashen nan. Joint Task Force, Joint Marine Force Africa. Sai da na training na shekara 3, ina dawowa daga wannan operation din na zamo instructor a SW Wing, Special Warfare Wing, Jaji School of Infantry. Ni commando ne, an mini training, American ne suka ɗauke ni. Sai da na shekara 3 a hannunsu. Suna traina ni, suna molaka ni. Na sha wuya, na koyi training domin in zo in koyar da sojojin ƙasan nan. Mun haɗu mun kai mu 3,000, sojan sama, sojan ruwa da sojan ƙasa. Haka muka haɗu a Jaji School of Infantry. Aka zaɓe mu mu 30 muka tafi wannan operation ɗin. Operation Flintlock in Mali. Sai da muka yi shekara 3 muna tare da sojojin America. Sojojin America, ba wai normal sojojin America ba. Mun yi training da Marine Force, a US Marine Force. Mun yi training da SEAL Team 8. Mun yi training da Naval US SEAL Team 9. Mun yi training da France US Special Force, France Special Force, sorry, Germany Special Force, Israel Special Force. Duk sai da muka yi training da wayannan mutanen. Da muka yi training muka gama, muka zamo guerrillas, muka zamo fighters, muka san yadda za mu faɗa da 'yan Boko Haram. Me ya faru da muka dawo? To ɗauko sojojin America wai su wa Nigeria training ba shi ne ba ne ba fa. Domin za a yi wa yaran training a yi a gama ma, officers naka, Nigerian Army officers, su kalli mutum kawai minor offense kore shi daga aiki. All this training wanda na samu daga ƙasashen waje, ina ba wai da ka nake buna, ina da evidence. Ka duba ga evidence ina da nake da su. Look at this, is my certificate. Wannan certificate ɗina ne na karatun da na je na kokoyo a hannun waɗannan mutanen ana America waye waye. Wannan ka duba ka gani, program of instruction. Idan ka riga ka gama da wannan littafin da kake gani, ko a US school da zaka je, idan ka samu ka gama da wannan littafin, kai instructor ne a duk duniya. Ba inda ba za ka je ka yaki wani ɗan iska wai shi rebel ba ko kuma terrorist ba. Aka kwashe mu muka tafi, muka je muka yi wannan training din. Da muka je muka yi muka dawo, me ya faru? Wani banza ne wanda bai ma iya riƙe bindiga ba, aka bashi pistol wannan aka bashi Beretta pistol, aka bashi karamar bindiga wannan aka bashi ya harba ta, baya iya samu, baya aiming and get his target correctly, baya samun target nashi correctly. An officer in Nigerian Army, amma ya san ya zauna ya rubuta takarda ya kori wanda ya riga ya zama gorilla, ba abin da ba zai iya zama ba a duniya, ba ma a Najeriya ba. Ka duba ga waɗannan certificate ɗin nawa. Wannan ai ba ni ne na yi wannan ba. Ku je ku tambaya a ina aka yi Flintlock Mali, Flintlock, Operation Flintlock a Mali akai wannan operation ɗin. Ƙasashen da suka haɗu a wannan ƙasashe, ka gani, akwai Nigeria, akwai Faransa, akwai America, akwai Germany, akwai Mali ɗin kanta. Eh, ba wannan kaɗai nake da shi ba, ina da wannan.
Duba ga wannan American din, Marines ne suka ɗauke mu suka mana wannan training ɗin. Su suka yi mana wannan training ɗin, Marine Force Africa, sai da suka mai da mu Marines, kamar yadda Marine US Marines suke, haka aka traina mu muka zama African Marines. Duk Africa ba inda ba za mu shiga ba mai operation ba. Kaga wannan certificate ɗin, ga wannan, ka duba wannan ka gani. Dan girman Allah, wannan in ka ji ana cewa Faya-Largeau a Chad, shine muka shiga border to Libya. Cikin desert, sai da muka yi kusan wata 6 a desert, ba yadda na yi wata 6 ban taɓa ganin wani abu mai kama da wai ganye ba, ina cikin desert. Da mu da US ɗin muka shiga. Kuma a kan training muka shiga wannan course, muka shiga wannan ƙasar. Muka je muka yi training ɗin. In ka duba wannan logo ɗin, za ka gani SEAL Team 8 ne. Ka je ka yi googling a computer ka, ka ga su waye SEAL Team 8. Ba wayannan wanda za ka kawo muku ba ma, maybe Park Lake ma wanda ba ma training ɗin, ni zan iya musu training ɗin ma. Look at, ka duba wannan ka gani. Shi ma SEAL Team 9 ne wayannan suka mana shi phase 2. Kaga phase 3, wannan shi ma a Faya Largeau ɗin muka je muka yi shi Chad. Daga Faya Largeau, daga Chad aka kwashe mu muka ɗunguma zuwa wannan, zuwa Mali. Mun je Gao a Mali. Ka duba wannan certificate ɗin, in ka je ka yi checking ɗin wannan logo ɗin, The Devils shine sunan da aka wannan ɗin mu. Kawai na dawo na zauna ne, I am on my own with all this skill, with all this training. I was trained by American soldiers. All this training da na samu daga American soldiers. Faransa, Germany. Haba Mr. CG Musa. Mr. CG Musa, this is my message for you. Wannan rikicin da Najeriya take ciki ba rikicin a je a ɗauko wasu sojoji daga America su wa Nigeria, su Nigerian soja training ba ne. Wannan rikicin rikici ne na Nigerian Army officers su ƙyale ƙananan sojoji su yi operation ɗinsu da ya kamata su yi. Maganar a samu kuɗi a operation na Najeriya ya kamata a kau da shi. Wasu suna amfani da wannan damar ne suna samun kuɗin su yanda suka ga dama. A cikin ku, ku officers na Nigerian Army, yawwa, all these senior officers da kuke tura yara operation ground ake kakkashe su, ku kuke samun kuɗi, su kuma ana kashe su. Kuna siyan gonaki, kuna siyan motocin da za a dinga kwasar kaya a gari. Tifa tifa duk gashi nan, gonaki duk gashi nan, kuna ta building muna gani, kuna ta ginawa muna gani. Hotel hotel duk naku ne, generals of Nigerian Army. Ana magana kuna wani wai za ku ɗauko wai American soja wai su zo su yi wa Nigeria training. Training na me? Bayan an yi training ɗin za ku musu training ɗin ku kore su. I was trained, ni an mun training, American soja ta mini training. Sai da na shekara 3 ina hannun American soja. Daga America na koma Faransa, hannun Faransa, daga hannun Faransa na koma hannun Germany, daga hannun Germany na koma hannun India. Duk sai da suka mun training wannan ƙasashen, kuma special force nasu, sai da aka tabbatar mini da cewa duk duniya ba inda ba zan iya shiga in yi operation ba. Amma akan wani ɗan ƙaramin mistake, ɗan ƙaramin matsala, wanda matsalar da kawai zare min ido za a yi mun wani a ce kan ƙara yi, amma akan ta wani ya zo ya zauna kawai wanda ba zai iya riƙe ma bindiga ya harbi ba, ya rubuta min dismiss charge, ya kore ni daga aikin. Ba wanda ya saurare ni. Yanzu kawai ina on my own ne. Abin da na ga dama na je na yi a Najeriya. Kawai karkari idan na je na yi sata a kamo ni, a nuna ni, 'yan jarida su sa ni a gaba, a ce ai ni ne, wane wane su korarren soja, korarren soja da ya je ya yi sata. Karkari kenan. To ni ba zan yi wannan ba, biredi nake siyarwa. Biredi nake siyarwa. Kuma wannan message ɗin ni ina yi ne direct to CG Musa da ka ce zaka ebo sojojin America su zo su yi wa Nigerian soja training. Wannan ba shine issue ba. Issue shine ku gaya wa manya-manyan sojojinku, shugabannin sojojin Najeriya, da su ƙyale ƙananan sojojin Najeriya su yi aiki, su kawo ƙarshen bandit da Boko Haram a Najeriya. Shine kawai.
Amma ba ya kawo wasu American soja wai su yi wa Nigeria training ba. Ga mu an mana training ɗin, an watsar da mu. Ni zan yi wa Nigerian Army, zan yi wa Nigeria yaran.